Ita wannan da ake buga ita ce uwar mabuga. Shi kuma abin da ake buga shi shine ɗan bugu. Na farko za mu shimfiɗa rigan a kan shimfiɗa haka, a shimfiɗa ta. Aka shimfiɗa ta, za mu nemi ruwa, sai mu riƙa guntsa haka, muna fesawa haka. To sai mu koya wa mutum ninki, yanda za a yi ya ninke ta ta kyau. Sai ka je wurin da za ka yi bugun, sai a sa, sai ka ɗauki shi wannan kuma itace, sai ka riƙa bugawa haka. To shine in muka buga, sai ka ga ta kwanta kuma tana yin walƙiya irin yadda ake so. Kaga kamar wannan ɗin, a gani riguna ne, ka gan su manyan riguna ne. Amma wannan bugun da ake kiran shi bugu ne na saƙi haka. Ita ce riga bulla, tana daga cikin saƙuna, amma ita za ka ganta ga ta fara ce. Shi kuma hannu da suke yi shi ke ƙara tafiyar da al'amuran abin.
Mu dai tun da muka tashi dai, tun muna yara dai sana'a mu kenan har ya zuwa yanzu. Ba mu daina ba, muna ɗan taɓawa kaɗan kaɗan. Duk wanda aka gan shi nan, wa'annan da yaran da wa'annan, duk wanda aka gani ya je ya koya ne. Wannan shafka muke ce mata. Kaga dai wannan muna ce masa zare mai bindiga. Akwai wanda ake yi mai kala kala, akwai wanda ake yi mai kala ɗaya amma tana kala biyu. Wata kuma za a ga an so ƙwallayen ne iri iri a yi daban. An haɗa za a kai a buga. In aka wanke aka buga, sai a sa ta a takarda a rufe. In Allah ya kawo mai sai a siyar mashi. Masu zanen su kuma daban ne, su kuma sana'an su kenan zanen. Kaga dai akwai tela, sai a ba mai zane ya zana. Aka ba mai zane, mu kuma da mu ɗinki sai a ba mu.
Wannan sana'a gaskiya na iya kamar shekara 40 da ya wuce. In ka kawo min aiki yanzu misali, bayanin ka kawai zan fahimta. Mutum ɗan kasuwa ne, basarake ne, ko ma'aikacin gwamnati ne, shi kawai zan saurara. Kuma insha Allahu idan na yi maka abin da ya kamata, idan ka je daidai, in Allah da zai daidai da zuciyan shi.
Kowane sana'a idan har mutum bai zamanantar da shi yana tafiya da zamani, za a bar shi a baya. Kamar wannan da kuka gani ita ce ake cewa bulla. Ga samfurinta nan wadda take a buɗe. A gaskiya wannan kaya ne na gargajiya wanda duk wani basarake da mai son yin ado na ƙasaita to zai san wannan rigan. Sannan kuma su ma kayayyaki na zamanin still su ma ba mun bar su ba ne, kamar yadda na faɗa duk su ne irin samfuransu ga su nan. Wannan kuma kaya ne irin na Morocco. Da kuma huluna su ma abubuwa ne da aka sani da na gargajiya, ga su nan namu na gargajiya na al'ada. Ana maimaita abubuwan da suke na baya ne a dawo da su. To shi yasa mukan yi ƙoƙarin mu riƙa modernizing ɗinsu a yadda aka san su a baya ta gargajiya, mu kuma mu zamanantar da abin ya zama a zamanance. Harkar sana'ar ɗinki abu ne wadda na taso na tsinci kaina a ciki tun ina ɗan ƙarami. Don mafi akasari a gidanmu akan ba wa mutum zaɓi na irin sana'ar da yake so ya yi. Daga cikin 'yan uwana akwai waɗanda kafinta ne, akwai makanikai. Ni sai na zaɓi na yi sana'ar ɗinki. Shawara na ga 'yan uwana teloli shine akan cika alƙawari da kuma riƙo da gaskiya. Ya zamana duk al'amarin da za ka gabatar ya zamana ka yi ƙoƙarin wurin kamanta gaskiya da kuma wato shi ainihin cika alƙawari.